Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Mrs. Amidu. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin. Mrs. Amidu, babi na 10. Yanzu tsabar rashin tsoron Allah shine kake dukan marainiya? Habawa, wallahi ba ta sabuwa bindiga a ruwa. Ba za ta bi ku ko ina ba, ku je ku zalunce ta. Amma mami, fita na ce, ta nuna mishi hanya. Haka ya miƙe cikin sanyin jiki ya fita tare da bata haƙuri. Juyawa ta yi kaina cikin faɗa ta ce, yayanku baya cin taliya da wake, sannan ki daina mashi rashin kunya. Jinjina yar albarka na. Yadda ta ƙarashe maganar cikin lallashi ya sa na gyaɗa kaina. Mijina ga naka, sannan na gyara kwanciyata ina kewar iyata. A hankali barci ya yi gaba da ni, ban farka ba sai ƙarfe 2. Ina tashi na shiga ban ɗaki na yi wanka. Ina fitowa na yi mungun gani. Jalal ne zaune. Juyawa na yi zan koma ban ɗakin, sai ji na yi santsi ya kwashe ni na faɗi ƙasa. Ƙara riƙe towel ɗin na yi tare da fashewa da kuka. Tasowa ya yi kaina yana dariya yana faɗin, na gama wahalar kiwo wani ya zo yanke min jin daɗi na, wallahi sai na ƙarasa aikina. Buɗe baki na yi na kurma ihu tare da miƙewa na ture shi zan fita da gudu, na kuma faɗuwa. Miƙewa yayi yana faɗin, babu kowa a gidan, duk sun nufi asibiti kai matar wancan banzan. Kin ga kenan dole na yi shagali na don raina. Girgiza kai nake cikin tashin hankali ina cewa, kai ma fa kana da ƙanwa, idan ka cutar da ni kai ma za a yi wa ƙanwarka. Sannan ita zina bashi ce, duk wanda ya ci sai ya biya, ko yana so ko baya so. Na haɗa ka da Allah kar ka cutar da ni. Sam ya kurmance baya ji baya gani. Burin shi kawai ya biya buƙatar shi ya huta da gani da idon da yake wa gangar jikina. Don haka ba tare da wani tunani ba ya zo ya shiga kokawar raba ni da tawul ɗin jikina. Kuka nake sosai ina marin hannun shi. Abin da ya faru kuwa, bayan komawan shi ya samu matar shi tana maƙursusun ciwon ciki. Da sauri ya ɗauke ta suka nufi asibiti. Suna isa aka ce mishi ɓari ta yi. Shi ne ya kira su mami ya gaya musu. Ina barci suka ɗebi jiki suka tafi baki ɗayansu. Kuka ne ya kuma ƙwace min. Girgiza mishi kai nake ina kuka tare da ihu. Allah ya taimake ni baffana da yaya Amidu sun dawo kenan. Yaya Amidu zai ɗauki kayan matarsa, baffana kuma ya shigo ya ji ihu na. Shine ya nufi ɗakin da sauri, yana zuwa ya ji ɗakin a rufe. Bai ɓata lokaci ba ya fita tare da kiran yaya Amidu akan na rufe kaina a ɗaki ina ihu. Watsar da kayan yayi ya biyo baffana suka zo. Jin ina ihu sosai shi kuma Jalal sai tsinka min mari yake. Gashi ya raba ni da towel ɗina, kare ƙirjina nake yi, amma ɗan baƙin masifa ko kawai buɗe hannuna yake. Gabaki ɗaya bani da wata mafita, don haka na tashi na dunƙule guri guda tare da cusa kaina a cinya ina kuka. Na saka hannu na runguma jikina, ai ko da ya ji haushi ko ƙarar buga ƙofar da ake bai ji ba. Ciro abar yayi ya tunkare ni da ita. Sam ban san lokacin da na fasa wata ihu ba, dan ni dai rashin ji na bai kai in ga girman mutum ba. Jin wannan ihun shi ya kuma ɗaga masa hankali, shi kuma ganin ta ƙi barin shi ya biya buƙatar shi kaɗai ya sauke jarabar da ta dame shi. Kamo gashin kai na yi tare da tura min abar shi a bakina. Wayyo Allah na, yaya Amidu ka zo zai kashe ni, wayyo. Ai ko ya tura min a bakina ya makance. Gashi ƙofar irin shegen ƙofar nan ne da ba a karya shi ta daɗi, domin daga kamfanin aka zo da aka saka. Kuma abin damuwar shi ne ya bar ki a jikin motar shi. Shi yasa ko da baffa ya dawo ki amma ya ƙi buɗewa, saboda akwai wani ki a jikin ƙofar. Ran yaya Amidu ya yi masifar ɓaci, kai ko halin da matar shi take ciki bai ɗaga mishi hankali ba. Komawa sto yayi ya ɗauko gatari ya saru wajen ki ɗin har sau biyu, sai ga hannun ƙofar ya faɗi, sannan ya cusa hannun shi ya ɓalla na ciki kafin ya daki ƙofar ya buɗe. A haukace ya shiga ɗakin ganin abin da ƙanin shi yake yi ne bai san lokacin da ya daki bayan shi da gwiwar hannu ba. Abinka da ɗan ƙwallo, ko zanin gado yayi ya lulluɓe ni, sannan ya koma kan Jalal ya rufe shi da duka. Baffana yana tsaye bai hana yaya Amidu ba. Ganin yadda yake dukan babu imani ko tausayi ya kuma ƙara tsorata ni. Daga nan ban kuma fahimtar komai ba, sai bayan wasu lokuta da na farka na ganni kusa da mami. Daura hannuna na yi cikin nata na kuma fashewa da kuka. Bakina da wuyana har da kaina ciwo suke mun. Sannu, ina ke miki ciwo? Mami ta tambaye ni.
Nuna mata kaina da bakina na sai wuyana. Allah ya baku lafiya, jibi za ku bar ƙasar baki ɗaya. Hawaye ne ya shiga zubo min dan bana fatan sake tuna abin da ya faru. Kwana na ɗaya a asibitin aka sallame ni. Ita ma matar Amiru an sallamo ta. Washe gari Baffa da Mami suka ba wa Yaya Aminu da matarsa shi amana ta. Na yi kuka har na gode wa Allah. Ina ji ina gani aka raba ni da garin Bauchi. Ko da yake jiya na ji baffa na ya kori Jalal daga gidan, ban san me ya faru ba, amma har anta amarya ita ma bata gidan. Halwani yake tuka motar dan shi ma jiya ya zo, shi da Yaya Amidu suna gaban motar, ni da Lamisa muna baya. A haka yaɓa min magana take har da cewa, "Munafuka, an ce abokin iskancin ki ne Jalal, dan munafunci shine kika je aka kore shi a gidan. To ni dai kar a raba ni da mijina, dan zan iya aika yarinya inda iyayenta suke, na gaya miki." Idanuna ne suka cika da kwalla, dan har yanzu bana iya dogon magana. Shiru na yi ina share kwalla, wata dabara ce ta zo min. Murmushi na yi cikin mugunta, ɗan leƙa ne na je daidai fuskar mijinta kamar zan sumbatar shi, sai na fasa. Juya kaina na yi na cije kunnen shi, aiko ya fasa ihu. Na dawo gurin zama na ina kallon ta. Juyowa yi a fusace na nuna mishi ita cikin jahilin turanci na nace, "Na you have send me make I bite you." A masifance ya kalle ta, sai zara idanu take. Ta ce, "Honey, ƙarya take yi. I swear na Turai send me." Kafin mu isa airport na haɗa musu ƙaramar cakwakiya, kuma suka yi ta rigima ina murmushi. Kallonta na yi sannan na ce, "Ba sani na ba ne mai muhimmanci, abin da zan iya aikatawa shine mai muhimmanci. If I like I go destroy your husband chance. No, not later. Just be careful with me. Kinga I get ƙaton matsala will you. Just ka ce you big. Me make ka ce me small. If not I go spoil all you happiness. Don't worry. And I no go free you." Juyowa Yaya Amidu yayi cikin jin haushi ya ce, "Wai ke yaushe zaki daina wannan rashin hankalin da sunar turanci kike? Na rantse muka je kika kuskura kika yi wannan shirman sai na zage ki. Dube ta katuwar banza." Zaro idanu na yi waje tare da kallon gefe da gefe kafin na ce, "Wace ce katuwar banza? A singala godiya. Kin ji mijinki wai ke ce katuwar banza." Na kuma rufe bakina da hannu ina dariya. Halwani sai dariya yake, tsabar ya ji daɗin yadda nake shirma. "Don Allah bar dariya," ya faɗa wa Halwani. Ni kuma ya juyo ya kafe ni da ido ganin yadda nake dariya. Na yi baya da kaina, da yake ban saka hijab ba, ƙaramin gyale na yana kaina da shi. To idan ina dariya jikina ke rawa hatta ƙirjina. Abin da ya shagaltar da shi kenan ya kuma kafe ni da idanuwan shi. Oho, ni wannan irin kallon da dadircewa yayi saboda kunyar da ya kama shi, sai a lokacin na lura da ashe kallo na yake. Juyawa ya koma inda yake, yana mai ɓata rai kamar wanda yake da gaskiya. "Amidu, me ke damunka? Me yake addabar ruhinka? Me matarka bata da shi? Ita ma tana da abin da yarinyar take da shi. Kar ka bari ka jawo kanka raini." Da wannan huɗubar zuciyar shi ta ƙarfafa mishi abin da yake hasashe har suka isa filin tashi da sauka na jirage. Dan daga nan Lagos za su wuce, daga can kuma za su wuce Abu Dhabi na ƙasar Dubai. Sun ɗan jima bayan zuwan shi, Lamisa sai narkewa take a jikin shi. Tunda na zauna nake kallon yadda jirgi yake ina mamakin yadda zan kasance a cikin jirgi. Dole na natsu, ba wai don ina tsoron kowa ba, sai don tsoron yadda zan kasance a cikin jirgi. Take ciki na ya cire gefe guda. Lokacin da jirgin mu zai tashi ne na ruɗe. Zuwa ya janyo ni jikin shi ya ce, "Rufe idanunki." Ya manta da matar shi fa. A hankali muke tafiya. Haƙuri na yi na buɗe idanuna na kalli muna tunkarar jirgin. Ɗago kai na yi ina kallon shi, bai kula ni ba ya ce, "Kalli gabanki, mata na tana kallon ki." Ban san lokacin da na ɗaura kaina a gefen ƙirjin shi ba ina tura baki na ce, "Ina ruwana da ita, matar ka ce, ni kuma ƙanwar ka ce." Na faɗa ina tura mishi bakina. Mintsini na yi sai da na saka mishi kuka. Ai ko Lamisa ta ce, "Honey, me haka?" "A'a, money ne ba honey ba. Ni wallahi ma na fasa zuwa." Matsi ne yayi na kuma saka mishi kuka. Ina faɗin sai na gaya wa mami. Dan barwa muka yi sosai kafin jirgin mu ya tashi. In Allah ya kiyashe mu aikin ƙauyanci, domin jirgin na tashi na tsala musu ihu sai da kowa ya zuba min ido. Kunya ya kama shi, matar shi sai tura baki take ya ko a jikinta. Can da tashin mu aka kawo mana abinci. Kallon wata farar namar kaza na yi na juya musu kai na ce, Alƙur'an bani cin abincin da aka dafa shi da namar jaki. Zaro idanu yayi cikin damuwa ya ce, maza ɗauka ki ci, ba mu namar jaki. Ya san bani cin abincin da na gaya mishi a hasale. Kawo mun kek aka yi da wani lemun gora. Mun isa Lagos lafiya, sai zara idanu nake. Muna isa masaukin mu kafin jirgin mu ya tashi sai da muka raba hali da Lamisa. Amma wannan karan ni ce da laifi. Abin da ya faru kuwa, bayan saukar mu ya nuna min ɗakin da zan zauna kafin lokacin tashin mu yayi. To muna shiga na kwanta, su kuma suka wuce nasu. To da na shiga ban ɗaki sai na ga komai na ban ɗakin ba irin na gidanmu ba ne. Gurin kar na yi musu barna shine na je na kira ta nuna min. Kuma daɗin daɗawa ina jin fitsari. Kawai ina shiga ɗakin su na bankaɗe su. Alƙur'an suna tsaka da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yau na ga bani. Wayyo Allah na, ku yi haƙuri. Ture shi na ni kuwa na fice da gudu, jikina na kirma. Ni farin iskanci na ban taɓa ganin irin wannan rayuwar ba. Zuwa ne tsakiyar gadona na takura kaina tare da ɓoye fuska na a tsakiyar cinyata. Shigowa yayi da niyyar yayi min faɗa, dan ko da ya finciko ni fitsari na sake a jikina tare da saka mishi kuka. Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ba zan kuma ba. Ture ni yayi daga ɗakin yayi ficewar shi. Ita ma ta shigo cikin masifa ta gama zagi na har da ce min iskancin ya motsa shine aka zo ganin me nake da mijina. Karuwa kawai. Taɓa baki na yi sannan na ce, a ɗauri kashi ko a ɓata igiya, uwar me zan gani da wani kayan hana arzikin ku nan, tur da ƙazamai kawai. Ai idan na ga kayan takaicin ku na kwala asara duniya ta da lahira ta. Ke ban son rashin kunya, ina gaya miki mijina ya fi ƙarfin ki. Ta gaya min. Ina san ya fi ƙarfi na, ni ma ya ce ko da miliyan aka haɗa ni da mijinki gwara na auri mai kwasan kashi da mijinki. Allah ya yi min tsari da zama inuwar shi, kuma ki saka a ranki na fi ƙarfin shi. Daga hannu ta yi za ta mare ni. Na fashe da dariya sannan na ce, to ci mi, to ci danja, I swear e gofi suka tayo hedi. Wallahi sai na haɗa ki da shi tunda ya hana ki haukar turancin nan. Idan ya zo ki ce ya ɗauke ni ya wurga ni cikin teku kifi ya cinye ni, shine ƙarshen ƙiyayyar da kike mun. Ke fara kike ko fara, sai na miki illa. Ni ma na yi miki alƙawarin sai na hana ki sukuni. Wannan rashin hankali ne fa. Kin zo kin sami yarinya kuna ta shirme, wuce ki bani guri ko na saba miki. Fita ta yi, ni kuma yayo kai na yi tsinka min mari. Sai da yanzu kamar an make ni da ƙarfi. Dago kai na yi ina kallon shi, ban san lokacin da ni ja akwati na na fara kiciniyar fita a ɗakin ba. Na kasa kuka. Sai haɗiyar zuciya nake. Kwace jakar yayi ya tura ni ban ɗaki sannan ya buɗe min famfo a kaina yana faɗin, ban taɓa dukar mace ba sai ke ko Lamisa ban taɓa zunguranta ba. Amma ke kin sani na mare ki ba wai dan kin zage ta ba. Har ni zaki ce da ki aure ni gwara ki aure mai kwasan kashi. Kin san yadda maganar ta da ke ni, ki yi wanka ki fito, idan na kuma jin haka sai na miki dukar tsiya. Kuka na baza a lokacin da ji saukar ruwa a kaina, na shiga bige ruwan da yake bin jikina ina cewa wallahi na fasa bin su, kuma da ni gida kawai tunda cin zalina za su yi. Haka na gama wankan sannan na fito. Kayan da zan saka na ga ya ijiye min, wurgi na yi da kayan ina tura bakina. Na ɗauko wani riga da wando na saka sai body hug. Komawa gadon na yi don ganin an gyara shi. Matsar kwalla nake ina jin majina tare da matsar kwalla. Shigowa ya ga wandon jikina irin crazy ɗin nan ne. Ba na hana ki wannan banzar shigar ba, tashi ki saka wancan da na ajiye miki. Hawayen da nake ririta ne suka tsinke a guje, na kuma ware muryana na fashe da kuka. Ni wallahi ba zan. Kika ce, ya daka min tsawa. Sun kuyar da kai na yi ina shashsheka. Kau da kai yayi sannan ya ce, sauko ki saka kayan sai ki ci abinci. Tashi ne na ɗauki abincin na ajiye sannan na ɗauki doguwar rigar na zumbula na koma kan abinci na fara ci. Zama ya kusa da ni ya tattara min gashin kai na yi. You are so beauty. Ba na son kina wannan shirman kinji. Ki natsu, ba na son kina turancin nan kinji. Gyaɗa mishi kai na yi. Jan hanci na yi sannan ya ci gaba da cewa kina kama da Uncle Abdisham. Kawai kalar fatar Anta Amatul Islam. Ki natsi, iyayenki ba su da wannan shiriritan da kike yi kin ji ko? Tari na fara ya sauƙi gabana ya bani ruwa na sha. Dago kaina ne idanuna cike da kwalla. To yaya Amiru, why you hate me? I see yadda kake love your sister and brother, amma ni you hate me. Matsowa yayi gabana. Ja baya na yi ina raba idanuna. Idanuna na shirin zub da kwalla. Riko hannuna yayi cikin nashi yana murza zoben zinarin da mami ta bani. Honey, me haka?
Amma ka san haka dai bai dace ba, tunda ka san balagaggiya ce, yadda kake murza hannunta idan shedan ya shiga tsakaninku ba. Yadda take maganar sai ka ɗauka ta zo ta same ni ne muna masha'a. Tashi yayi ya bar ni, na kuwa bi ni da mungun kallo, murguɗa mata baki na yi, sungul hamma kawai na gaya mata. Kwafa ta yi tana harara ta tura abincin na yi tare da jingina da jikin gadon, abincin da ban karasa ci ba kenan. Na shiga gyangyaɗi. Bayan awa 1.5 ya zo ya tashe ni. Mamaki ya yi ganin baki kallon shi, don haushi ya bani tun da ya fita bai dawo ba, sai da muka kusan tafiya sannan ya zo tashi na. Kai sai na saka mishi kuka tare da cewa ni kam ka kai ni. Zuwa ya gaba na ya tsaya, kamo hannuna ya yi ya manna akan fuskar shi cikin wani irin damuwa. Me yasa ba za ki gane abin da nake nufi ba? Me yasa ba za ki haƙura ba? Mu je cin duk abin da aka miki, in bai miki ba ki kira mami ki gaya mata, kin ji? Janye hannuna na yi ina goge fuska na da bayan hannuna. Jin hanci na na yi sannan na tura mishi baki. Ni dai ka gaya wa matarka babu ruwanta da ni. Shikenan fitinanniya. Haka muka fito raina a jagule, don Allah ya gani bani son barin ƙasata. Ina kewar ahalina tun ban bar ƙasata ba. Ƙarfe 1 na dare muka isa Abu Dhabi. Tunda muka iso ko hutawa ba mu yi ba, suka sa ni a gaba muka fita. Sayayya ya yi mana a manyan mall na cikin garin, musamman Bantu Arab. Sai wasu guraren buɗe ido. Duk da dare ne bai hana matar shi yin hotuna da shi ba. Komawa gefe na yi ina kallon su. Zuwa ya ɗago ni nima ya yi hoton da ni. Ganin duk hotunan da ya yi da ni bani dariya, sai ya saka wayar a kunne ya shiga magana. Mami, ga mu a Abu Dhabi, to ga ta, ya miƙa min wayar. Cikin farin ciki na amsa, nan na washe baki na shiga ba su labarin inda nake. Ƙarshe ta haɗa ni da Arab da Amroziya da Bahayya, cewa suka yi na kashe kiran mu yi bidiyo call. Kallon shi na yana hira da matar shi, amma idanun shi na kaina. Miƙa mishi wayar na yi cikin jin nauyin zan riƙe shi a karon farko a rayuwata. Ko za ka buɗe mana data ne za mu yi bidiyo call? Karɓar wayar ya kunna min datar sannan ya miƙa min. Zama na yi na juya musu baya. Nan muka shiga hira da ihu kamar muna tare. Nan na fara kafta musu tsiyar, wato mugayen turanci na mana. I'm telling you, the country e fit me. E be like me Kano libi the country. Wow, ki ce garin ya haɗu, in ji Bahayya. Me total speed. I don't come in Indy because everywhere is fine me. Dariya muka saka sannan Arab ya ce, ba ni cikin da mungun turancin kinnan, wannan ko da bature aka yi wa na rantse zai iya mutuwa bai sani ba. Don Allah ki daina, karki a rashin sani. Karnukan su su hau cizon jama'a a rashin sani. Cikin jin haushi na juya ina kallon shi kamar zan yi kuka, ce kaga Arab ko banza yi da ni kamar baya gurin. Aiko na saka mishi kuka. Zuba min ido yayi ganin yadda nake kukan. Miƙa min hannu yayi, na miƙa mishi wayar ya kashe datar sannan ya saka wayar aljihunsa, suka ci gaba da hirarsu. Kallo na matar shi ta yi tare da mungwalu, ya ganta amma ya yi fuska kamar ba shi ba. Zama na yi na ci gaba da shashsheka na, ya rasa yadda zai da ni. Tashi yayi cikin fushi yayi kaina, aiko na kare fuska na da hannuna, jikina na rawa. Ko ne mu je, karka wahalar da kanka akan wannan mara hankalin. Tsaki yayi ya bar gurin, ni kuwa ban san sun tafi ba, dan na zata har lokacin yana tsaye zai mare ni ne. Haka suka tafi masauki suka bar ni, sai da na cire hannuna babu su babu alamar su. Da sauri na fita, naga kowa sai sabgar gaban shi yake. Da ƙarfi na kira sunan shi, yaya Amidut, cikin wani irin kuka tare da kaiwa iska duka. Na duba gabas da yamma, kudu da arewa ba su, ban san lokacin da wani irin kuka ya ƙwace min ba. Na kuma buga kafafuna a ƙasa tare da kiran sunan shi. Babu su, babu dalilin su. Shi a nashi tunanin matar shi za ta taho da ni, ita kuma a nata muguntar ta bar ni na ɓata ita ko a jikinta tunda na hana ta rawan gaban hatsi. Sai da suka isa masaukin su ya jiyo ya ga bana tare da su, don ran shi ya ɓaci saboda abin da na yi mishi na kukan banza. Ina Jal take? Tsaki yayi sannan ta ce oho, ta ki biyo ni. Bai gama jin abin da ta faɗa ba ya fita da gudu. To Allah ya sa a dace. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.